Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa, dan Allah ina so a yi partagen bidiyon ga, a yi min liking ɗin bidiyon ga don Allah. Sannan ku saurari wannan audio da za ni sa muku. Mu saurara tare da ni da ku, sannan in gaya muku kuma wani darasi audio yake ɗauke cikin shi. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Dogo American Bizo, muna lafiya. Ya inda kuke da makwabta da abokan aiki da duka jama'a taku lafiya ko? To madalla, ya kyau. Ina aiki, ina gajiya aiki kuma. Na san dai yanzu an ci abinci an koma aiki ko? To ya yi kyau, Allah bai bar sa'a da rabu. Magana ɗin iskan nan da nake maka, da na ce maka an kekewaye daji ko ina, ashe har da na tiliya ma soji. Na Filingi, na Abala, na Tugunus, na Bani Bangudu sun ka kewaye dajin. Yawa ina wuni? Jirgi, ashe ba ma jirgi guda na ba. An halake su bisa iyaka halaka, kuma an kama. Kowace jiha ta kama ta zattare nata. Amma an ce mahi yawa wallahi duk 'yan Tugunun na yaran garin Tugunus. Su ne zalla an kai kamuwa. An kamo Sarwa, an kashe Sarwa. Jagoran su ma ɗan masa Tugunun na, wallahi ɗan tawayen Tsolowa. Jikan shi na, jikan ɗan tawayen Tsolowa. Hassan, jikan shi. Shi na jagoran su, uwar shi uwa kakansu ta garin ta tamu. Wuri aka ce mata. Wallahi. Allah ya tona asirin su kaji an samu galaba kansu iyaka. Sai yalla sai dai wanda kwanan shi bai ƙare ba in ya laɓe cikin gumbi, amma duk wanda ya ce hita gudu ko duk inda ya yi iko na, duk inda ya yi bisa iko na, wallahi lahiya ta samu bizo insha Allah sai an ga ƙarshen su. To, Dogo, na barka lahiya, sai an juma kenan.
Yan uwa, ina tsammanin kowa ya ji wannan audio. To don Allah don Annabi, yaushe ne baƙa fata za mu waye? Yaushe ne mu baƙi za mu sanin menene ciwon Kano? Yanzu don Allah don Annabi, a ce wai waɗangar kuka ji Tukunuskin ga nan ne garin su Président Abdourahamane Tiani, Président de République de Niger, chef de suprême des armées. A cikin garin su ne aka magana waɗanga 'yan ta'adda da kuka ji an ce Tugunuskin ga garin su kenan. Yaushe saboda Allah da Annabi jama'a, yaushe ne mu baƙaƙe za mu sanin ciwon kanunmu? Kai da ka samu shugaban ƙasa cikin garinka, maimakin ku yi duk ƙungiyoyin da za ku yi na ku kawo zaman lahiya, ku waye ma sauran garuruwa na kusa gare ku, ko wasu kuka gani kusa gare ku suna ta'addanci, ku je ku kai ƙararsu su bari. Wai ku 'yan garin, maimakin ku je ku yi wasu ƙungiyoyi waɗanda za ku wargaza zaman lahiya a cikin Nijar, ku ma ku samu wani aikin da aka ba ku. A'a, ku ga komowa saboda dai baƙin ciki kawai, dan wannan baƙin ciki ne. Baƙin ciki kawai shi sa ku koma daji ku ɗauki bindigogi ku yi ta'addanci. Ba wani abu ba ne wannan, saboda hasara ce da Allah ya samu na mu baƙa fata. Ka san mutum yana tare da kai a lokaci kaza, ka san shi, ka san ko wane ne. To a lokaci kaɗan sai Allah ya kawo mai shanjima, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya bashi wani babban matsayi wanda kai matsayin bai kwanta maka ba. Menene za ka yi? Ba abin za ka yi sai dai ka ce ka ga ya hito da wannan matsayi, kun daidaita ku da shi. Allah ba munafikin kowa ba ne. Allah bai yi mu daidai ba. In ka dibi horta ga su guda biyar, kowane babu wanda a daidai da wani. Dan haka ka yarda da cewa dole sai Allah ya bambanta ka da wani. Wallahi 'yan Afirka, in muna waye ya mu waye, surtout baƙa mu 'yan Niger. Wallahi mu hidda hasada, mu hidda baƙin ciki, mu sa son ƙasar mu gaba gare mu. Shi ɗaya na shi ɗaya ya yi muna komai a cikin Niger. Dan wallahi duk wanda bai da son ƙasa, wallahi duk wanda bai da son ƙasa, kowane irin abu an kai zargin ka da shi duk guda ne. Kaga wanda bai da son ƙasa nashi ma ya wuce ta'addanci. Idan akwai wani abu gaban ta'addanci shine, tunda duk inda ka tai sunan ka étranger, ƙasan nan ɗaya na haka iya a ce maka wane, ƙasar da ta aje ma aihin nan ka, ta aje maka kaka huɗu, ta aje maka, yanzu wannan ƙasar ce za ka komowa ka zama akan ta'addanci akan ta. Kuma ba wani ba, kuma iya uwanka ne ka kashe. Ta'addancin da ka shiga ba wai ka zo ka yi da yaƙi da wata ƙasa ba, a'a, ƴan uwanka na za ka koma ka ba da bindiga a halbe su. Babba ne. Yau muna so gwamnati ta ɗauki wasu a bar jijima da santima. Duk wanda aka san da shi cikin wannan ta'addanci, ma'aihin nan shi sun tabbatar da cewa da shi ciki, ba su iya suka yi kalme kin shi ba. Muna so a ce ma'aihin nan nashi, gwamnati ta zan kama ma'aihin nan shi a kai a liƙe. Duk wanda ya shiga ta'addanci wai shi ya tsere, to a kama ma'aihin nan shi a je a ruhe, sai radda Allah ya sa ya dawo ya bari, sannan a sake ma'aihin nan shi. Wannan shi muke son gwamnati ta sa ciki, tunda an yi lallaba dai ba ta yi ma 'yan ta'addan namu. Kuma mun haɗa, mun gaji da faɗa muku, muka ce akwai 'yan gari ciki. Duk inda ka ji ana wannan abin, akwai gai 'yan gari ciki, akwai wasu har da manyan ma na gari da hannu ciki. Mutane na ta rubuta mana zagi ga comment, ba mu ce muku komai saboda mu mun san abin da muke kuma mun san wannan irin wannan ta'addancin da ake namu na yanzu.
Wallahi ba mai hito na hito da sojan Nijar yanzu, sai dai waɗanda suka san daji, 'yan gari da su za a haɗawa ai ta sari ka noƙe, shine kawai za a ta yi. Kuma wallahi wannan abun in Allah yarda za a kawo ƙarshen shi a Nijar. Mu kiran da muka yi ga gwamnati, har yanzu gwamnati su ƙara strategy kamar yadda suke yi ko da yaushe. Mutane na ta kiraye kirayen mu ƙauye ƙauye, babu irin abubuwan da ba a gaya mana na cewa an zo an amshi gari. Ko shekaran jiya wasu sun ce an kashe wani mai gari a wani ƙauye, da mai gari da ɗan ɗane duka aka zo aka kashe.